Amma mutumin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya halicce shi, ya ba shi lafiya, ya ba shi hankali, ya ba shi imani, sannan ya arzuta shi da abun hannu, to duk abin da ya bayar, ya bayar fi sabilillahi nan, kuma ya gaskata kalmatu shahada, ya gaskata musulunci, wannan a rayuwar shi duk fa nuyassiruhu lil, za mu sauwaƙe masa bin hanya madaidaici mafi sauƙi, wato za mu sauwaƙe masa aikace aikace na ibada. Sallah na yi, yana yin ta baya gajiya, bai damu da ita ba. Azumi ya zo ya ɗauka, bai damu da shi ba. Wani a duniya in kace masa ya azumin awa 12 ma hankalin shi duk zai tashi, balle in kace masa ka ci gaba da azumi. Manzo Allah yana azumi kwana 3 a jere, baya ci baya shan komai. To ba yayi ba, kuma ya san Allah ne ya bashi wannan iko. Sahabai in sun yi yana ce musu, ni fa ba irin ku ba ne, ni ina kwana tare da Ubangiji na cikin ibadarsa, yana wato yana bani amfani abin da ake ci da amfani abin da ake sha. Shine ya ce yut'imuni wasqini, yana ciyar da ni yana shayar da ni. Ba yana nufin yana ciyar da shi tuwo ko kuma in haka ne ya ci tuwon sama na gida. Abin nufi Allah yana bani ƙarfin imanin da zai wadatar da ni ga barin tunanin abinci ko tunanin abin sha. Haka shi manzo Allah yana yi. To duk mutumin da Allah ya halicce shi don alheri, zai sauƙaƙe masa aikin alheri kuma zai shiryar da shi bisa tafarkin alheri.